من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kamu yau Laraba, a Alhamis ko rana ta biyu a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka, wanda yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin littafin Allah Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to hadisansa ingantattu. Yau muna Na'am, yau muna 9 ga watan Jumada Al'ula na wannan shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 24 ga watan 12 na shekarar miladiya 2020. Muna cikin dai bayanan magabatanmu game da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Muka ce sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, aƙida na ahalus sunna, as-salafus salih, sahabai da tabi'ai mabiya sahabai kenan, da tabi'ut tabi'ina da mabiya mabiyan sahabai, waɗannan generation guda uku su ne manzo Allah ya ce su ne fiyayyun al'umma, daga sahabai sai tabi'ai sai tabi'ut tabi'ina, da kuma aƙidan duk wani wanda yake bin manzo Allah tare da bisa fahimtan waɗannan magabatan, yanda suke mu'amalantan sunayen Allah da sifofinsa shine suna tabbatar wa Allah abin da shi Allah ya tabbatar wa kansa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi Muhammadu ya tabbatar wa Allah shi, a bisa ƙa'idan cewa Allah shi ya fi sanin kowa kansa. Abin da ya ce kaza ya tabbata a gare ni, dole mu tabbatar masa. A duk cikin halittun Allah mutane, mafi sanin Allah shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da annabi shi ma ya tabbatar mana, ya ce wannan sifa ce ta Allah, wannan suna ne na Allah, muna masu tabbatar wa Allah shi. Domin annabi baya magana, baya wani abu sai da wahayin Allah, ba tare da mun kamanta sifofin Allah nan da wata halittansa ba, ko kuma wani ɓangare na sifofin Allah da kamanta su da wani ɓangare na halittunsa ba, ba tare da canja wata kalma ba, ba tare da korewa Allah abin da ya tabbatar wa kansa ba, ko tabbatar wa Allah abin da ya korewa kansa. Ta inda aka samu Kiristoci suka samu matsala kenan, sun ce wa Allah uba, ya uba wanda yake cikin sama. A cikin sunayen Allah gaba ɗaya in ka karanta su babu al'abu, inda Allah ya tabbatar wa kansa cewa shi uba ne. Amma kaga suna cewa ya uba, ubanmu wanda yake cikin sama, wanda yake kaza kaza. In suka gama kuma su ce in Jesus name, da sunan Yesu. Shi yasa ba a son ka yi addu'a ka ce Allah ka karɓa mun don alfarman annabi, ba a so. Allah ka karɓa mun kawai, ni da kai ka karɓa mun. Allah baya so ka sa wani tsakanin shi da kai. Ka roƙi Allah direct kawai, kar ka sa wani in between. Mai sa wani in between ɗan adam ne, sai ka ga wani, ka ga wani kafin aka ga wani. To Allah shi yana so ya yi mu'amala da bawansa direct, domin shi ne mahaliccinka. Domin shi ne mahaliccinka. Wannan da kake ce Allah ya maka abu don alfarman abin da kafin a haife shi, da me Allah yake amsa jama'a? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Allah ce duk lokacin da ka neme ni ina kusa da kai.
Ujibu da'awata da'i idza da'an, ina kiran amsa kiran mai kira kawai, da zaran ka kira ni Allah ce zan amsa maka. Bai so ka sa wani a tsakani. Ina fata an gane ko? Wannan shine aqidun magabata. Ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa, ka tabbatar wa Allah abin da manzonsa Muhammadu ya tabbatar masa sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine. Yace walam yaf'alu kama fa'ala ha'ula'i ahlul ahwa'i wal bid'a. Su magabatanmu masu albarka, salafus salih, ba su yi inda yanda ‘yan bidi'a suka yi ba wajen mu'amalantan sunayen Allah da kuma sifofin Allah. Haithu ja'aluha idina, yayin da suka sanya waɗannan sunayen Allah ɗin daidai da na ɗan adam. Wa aqarru bi ba'dhiha, waɗansu suka yadda da waɗansu shashi na sifofin Allah. Wa ankaru ba'daha, suka kore waɗansu. Idan ka zo wajen tauhidil ash'ariyya, za ka samu sifofi kusan 20 da nawa kawai suka tabbatar: alwujudu wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu lin nafsi wa kaza kaza, innahu sami'an basira, wanda da ake samu a qawaidi shine kawai suke tabbatar wa Allah, sauran ba sa tabbatar wa Allah. Min ghairi furqanin mubinin, ba tare da wata hujja bayyananniya ba. Ma'a anna lazima lahum fima ankaruhu kal lazimi fima aqarru bihi wa athbatu. Saboda haka yanda suka ya lizimce su game da abin da suka kore ɗin nan lazimi ne, wato kamar yadda suka tabbatar da abin da ba haka ba ne. Wa yaqulu tahta unwani al'amru bir raddi, suna cewa mala ya ce a ƙarƙashin wani wato wani karatu, ya ce al'amru bir raddi dalilun ala anna alkitaba was sunnata yashtamilani ala hukmi kulli shay. Inda Allah Maɗaukakin sarki ya umurce mu mu musulmi, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ni da ku kenan da muka amsa mu yi imani da Allah da sauran musulmai da mumunai. Allah ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya. A inda ya ce ka bari ka bari biyayya ne, ka yi ka yi shi ma biyayya ne. Wa ati'ur rasula, ku yi wa manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma biyayya. Abinda manzo Allah ya ce ka yi ka yi shi ɗa'a ne, ka bari ka bari shi ma ɗa'a ne. Sai ya ce wa ulil amri minkum, ku yi wa shugabanninku su ma biyayya. A inda suka ce ku yi, ku yi, matukan bai saba wa Allah da manzonsa ba, ɗa'a ne gare su. Abinda suka ce ku bari, matukan bai saba wa Allah da umarnin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ku bari, shi ma ɗa'a ne. Malamai wajen wa ulil amri minkum ɗin nan, shugabanninku, majibinta al'amuranku, malamai sun kasa su kashi biyu. Akwai majibinta al'amuranku na harkanku na duniya, su ne shugabanni na yanzu, gwamnati. In kana anguwa, local government, ka yi wa ciyaman ɗa'a da biyayya wajibi ne, matuƙan dai kawai sharaɗin bai saba wa Allah ba. Sannan kuma a jiha ka yi mashi gwamnanka. Ba ruwan musulunci ya saukar da wannan ayan tun kafin a yi su fati, kafin a yi wata PDP, a yi wata APC, a yi wata APGA, a yi wata menene. Ayan ta daɗe ta sauka tun da zamanin manzo Allah. Wanda suka ƙirƙiro APC ma ba a haife su ba, da kakanninsu ma. To sannan kuma ɗaya ulil amri ɗin shine malamai, su kuma majibinta al'amuran lahiranku. Majibinta al'amuran menene? Lahiranku. Waɗansu nan su ne majibinta menene? Al'amuran duniyanku, shugabanni. In abu ya taso, abokan gaba suka taso ma ƙasa, to za su ba da umarni a tura sojoji da jami'an tsaro su je su kare boda, iyakoki.
To malamai su ma idan wani abu zai farma addinin Musulunci da aƙida na Musulunci, to malamai ne su ma za su fito su tsaya a boda, yanda kada aƙida da Musulunci ya samu menene, ya samu matsala. Su yi ta wa'azi, su yi ta rubuce-rubuce, su ma suna tunkuɗe duk wani abun da zai zo ya gurɓata Musulunci. Malamai ana musu ɗa'a saboda su wakilan manzanni ne, su kuma waɗannan ana musu ɗa'a saboda a hannunsu Allah ya sa al'amuranmu na duniya a hannunsu. Ina fata an gane ko, su ne wa ulil amri minhum. To mu ajiye wannan. Allah ce fa'in tanaza'atun fi shay'in, idan rashin jituwa, jayayya ta fahimta ta shiga tsakaninku, ku malamai, ku musulmi, wannan ya ce a'a, a Musulunci yana da kyau, wannan ya ce bai da kyau, wannan ya ce a'a, yana da kyau a Musulunci, ce bai da kyau. To Allah ya ce farudduhu ilallahi war rasuli, ku mai da wannan jayayyan taku zuwa ga Alƙur'ani, a je a duba Ƙur'ani da tafsiran Alƙur'anin da aka gina a bisa fahimtar magabata. Ba za a ɗauko tafsirin wani da yi a Kano ba, ko a nan Kaduna ko abin nan. Tafsiran magabata za a ɗauko, tafsiran sahabai, tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Duk wani mai tafsiri daga wajensu yake ɗaukowa, duk wani mai karatu daga wajensu yake ɗaukowa. Idan kai karatu, kai masters ko kai PhD ko kai menene a Islamic studies, wajensu kake ɗaukowa. Naka kawai ka ce wannan maganar na ɗauko ta, ku duba reference a littafin Imamu Malik, na ɗauko shi a maganan Shafi'i, na ɗauko shi a maganan Ibnu Abbas, na ɗauko shi, ka jera references a ƙasa kawai, ka shirya kawai, ka sa abin nan footnotes kawai, ka je ka bayar, a ce ka ci na ɗaya wajen tara maganganun malamai da kuma iya jera su, kai ta cin albashi. Duk gajiyansu ake ci, duk gajiyansu ake yi. To haka za ka tar duk wani karatun da kai dai, littattafansu ɗin nan dai shine references ɗinka. Na faɗi wannan maganar, na ɗebo ta a gu kaza, na ɗebo ta a gu kaza, na har haɗa, na jojjona. Sai zo ana cewa doctor, doctor, abin nan. To ko da yake wajen jerawan na jin shi ma sai ka iya, shi ne kawai yake ba da abu. To duka in ka duba littattafan da suka bari ne suka yi wahala, suka hana ido bacci, su muke ɗebo mu tsakato kawai muna cikin albashi, albarkacinsu ne. Ina fata an gane. To alal aƙalla da ya kamata a ce akwai addu'an fatan alheri tsakaninka da su. In ba za ka faɗi alkhairi game da su ba, ka yi shiru. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar alladhina sabaquna fil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka, Allah kar ka sanya kiyayya da hasada game da waɗannan bayi. Allah kai mai gafara ne, mai rangwame ne. Ina ga wanda suka mai da zagin su ma lazimi ne, a ce ba za ka ma shiga aljanna ba sai ka la'ance su. To kaga wannan matsala ce, wanda Allah bai rubuta masa rabo a gobe kiyama ba ne kawai yake haka. To kaga mi ma'ana Allah ce duk wata jayayya, rashin fahimta, misunderstanding idan ya shiga tsakaninku, ku mai da shi gaba ɗaya zuwa ga Ƙur'ani da hadisin manzon Allah. Sai ya ce bai kawo ulil amri ba, domin malaman ai su ne masu jayayyan. Da an ce can ku yi ɗa'a wa Allah da manzansa da malamai da jagorori. To yanzu jagororin ne suke me? Suke jayayya akan wata fahimta. Zuwa ga wa za a mayar? Sai a mayar zuwa ga Allah da kuma manzon Allah. Malam anan ya ce tun da Allah ya umurce mu duk matsalan da ta shiga tsakaninmu ta rashin fahimta mu mai da ita ga Allah daga Ƙur'ani da hadisi, sai ya ce wato wannan yana nuna kenan duk wata matsala akwai solution ɗinta a Ƙur'ani da hadisi. Duk wata damuwa akwai, su ne kaɗai za su warware ta, su ne kaɗai za su warware ta. Tunda dai ba littafin da na wallafa za a ɗauko ba, ba wanda ka wallafa za a ɗauko ba, a'a, na Allah ne da manzansa. In ka ja, to ka ja da su. In ka ja, ka ja da su.
Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idza ja'ahum amrun min al-amni adha'u bihi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytana illa qalila. Allah ya ce da ba dan rahamar Allah da gafaran Allah da luɗufin Allah da ya sa akwai ƙur'ani da hadisan nan da malamai, to da yawancinku sun bi shaiɗan. Amma saboda albarkar littattafan nan suna nan da malamai masu koyarwa irin fahimtansu ɗin nan, to da mafi yawancin mutane sun bauɗe sun bi shaiɗan. Ina fata an gane ko? To wannan shine, ina fata an gane. Duk jayayya a maida ita ina? Ƙur'ani da wato wannan ya nuna duk wata matsala da damuwan ɗan adam a duniya dai ƙur'ani da hadisi za su warware ta. Ma'anan kenan, ma'anan kenan. Da ba don haka ba da Allah bai yi referring ɗinmu zuwa gare su ba. Ina fata an gane wannan. Shi yasa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. In dai har kuna imani da Allah da gobe kiyama, to duk damuwanku ku riƙa mai da ita Qur'ani. Duk wata matsala da ta taso ana jayayya a kanta, ana rigiman maulidi, ana rigiman kaza, ana rigiman kaza, yana nan ko baya nan, ana rigiman sadaka uku, ana rigiman kaza. Mu je mu duba mana sadaka uku a me ake yi? Ba a mutuwa ba? In an mutu ko? To akwai Kitabul Jana'iz ai, littafi na manzo Allah gaba ɗaya, hadisai da suka tattaro mana menene jana'iza da hukunce-hukunce da ta'aziyya. Sai mu leƙa mu gaya aka yi a zamanin manzon Allah. In babu a bari shine alkhairi, wa in tuti'uhu tahtadu. In akwai, to ni duk zafi na un sake kawai un bi, ba wancan ɗin nabi ba, a magana annabi ne ta sa na sauko daga na ra'ayi, ba wai don wane ba. In babu a ƙur'ani a haƙura, in akwai kai ka sauko a bi ƙur'ani kai a haɗu a tafi. Ina fata an gane ko? To yawanci in an ce a haɗun ba a haɗuwa, a haɗun ba a haɗuwa, saboda wani dama son zuciyar nashi ta nan ake samun na tuwo da miya. To yau in ka ce ya bashi, to da me zai je ya yi ya sharara wa mutane ƙarya? Duk shekara a maulidi muna samu kaza muna rabawa. Ana yanka kaji, ana yanka raguna, ana kasafi, kuma ba na annabi kawai ake ba. In an gama na annabi, yanzu don Allah, yanzu misali a hankalce, duk wani mutumin da ka sani a duniya, da turawan da suka kawo birthday da waɗanda suke koyi da su ɗin, a wace rana ake birthday? Ran da mutum ya cika shekara ɗaya ce yau 1st January, yau birthday ɗina ne. Ranan in yayi celebrating ya gama. Amma na annabi sai a yi wata 2. Na annabi sai a yi wata 2. To in an yi yau ɗin Rabi'ul Awwal 12 ɗin, gobe 13 na me aka yi? Na miya. Jibi na 14 na me aka? Na shinkafa. To shine a yi a nan, a yi a can, a yi a nan, a yi a can, a yi watanni. Na annabi yana tafiya kaɗai ya ce wani shehi maza a yi nashi, kaga ai introducing kuma da babu shi a can, a can baya. Yanzu kowane shehi ma zai gayyato nashi a yi. Kullum a jike ake cikin miya. To ta ya za a yi bidi'a ta mutu? Ta ya za a yi kace wannan ba kyau? Misali, to yawanci irin bin waɗannan ƙirƙire-ƙirƙiren kuɗi ake samu da menene a ɗaga mutum. Shine Allah Ubangiji da ya rufa mana asiri. Dan baba? Eh, wai masoyan annabi ne da su ake yi. Eh, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa qawluhu, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay, idan kuka yi jayayya akan wani abu, fi shay'in, kun ga shay'in ja'at nakira, abun ya zo nakira a larabci, fi siyaqi sharti, A siyaƙu sharti, idan nakira ta zo fi siyaki sharti tufidul umum, ta'um, wato duk wani abu kenan, komen ƙanƙantan shi, komen girman shi, in dai kun yi jayayya a kai, Allah ce maza ku koma Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Shine su solution ne ga kowane abu. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce tafsila kulli shay'in, suna warware dukkan wata damuwa. Kullu ma tanaza'a fihi almu'minuna, duk wani abin da mumunai suka samu jayayya ko saɓanin fahimta a kai, min masaili dini, daga mas'aloli da suka shafi addininsu, dikkihi, ƙaraminsa, wa jillihi, da mai yawansa, jaliyihi, na bayyanensa, wa khafiyihi, da na ɓoyensa, duka akwai su a ciki. Walau lam yakun fi kitabillahi wa rasulihi, da a ce warware wannan abun baya cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da babu bayanin hukuncin mata na fihi, to da Allah bai ce mu koma musu ba. Da babu bayanin a wajen, da Allah bai yi referring ɗinmu ya ce mu koma musu ga dukkan matsala da muka samu ba. Walam yakun kafiyan lam ya'mur bir raddi ilaihi. Da Alƙur'ani da hadisan nan su kaɗai da ba su ishe mu ba, da akwai wani abu na uku da Allah ya yi attaching ɗin shi. Amma sai Allah ya taƙaita, ya ce farudduhu ilallahi war rasuli kawai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma'asumi ne, Allah ya tsarkake shi, baya ƙarya, baya magana bisa son zuciya. Amma duk wani abu da wani da an yi attaching ɗan adam, sai an samu son zuciya. Su waye masu kai jayayyan? Ai ƴan adam ɗin ne. Ta ya za a shigo da su kuma? Ta ya za a shigo da su? Dan Allah, ni na ɗauke wayan wani, sai kuma aka kawo ƙara, kuma ni ne alƙalin. Sai aka ce a mun fatawa, a mun fatawa. Kalla an ɗauke waya kaza kaza, ya kaga nace ku bar shi kawai, ku bar magana. Ado, ka gani, ba haka kotu ya ce ba ai. To shine to abinda malami yake so ya nuna mana a fahimta, wato wannan ya nuna duk matsalolin da suka shafi al'umman musulmi suna menene? Warware su yana littafin Allah da hadisan manzon Allah. Shine manzon Allah salsala yayin da zai mutu ya ce, taraktu fikum, ni Muhammadu mai mutuwa ne, amma zan bar muku abubuwa amraini guda biyu, in tamassaktum bihima lan tadillu, in har kun yi riko da su, har abada ba za ku bata a rayuwanku ta duniya ba, ba za ku burkice ba, ba za ku ruɗe ba, ba za ku bauɗe ba. Kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da me? Da sunnata. Idh minal mumtani'i, domin logically, a hankalce ba zai taɓa yiwuwa ba a ce abu ba solution, ba magani a ciki, amma Allah ya ce kuma ya yi referring ɗinka zuwa gare shi. Ba zai yiwu ba a hankalce. Duk damuwanku ku koma wannan littafin, littafin Allah da suna manzo Allah, ya ce haka, kuma a ce ba maganin a cikinsu, ba yanda za a hankalce. Allah da in babu warware matsalolin da maganin matsalolin, da ba Allah ba zai referring, ba zai mai da mu zuwa ga littafin ba. Therefore, Ƙur'ani da hadisan manzon Allah solution ne ga dukkan matsalolin musulmi, ba sai sun aro daga waje ba. Wallahi da siyasan nan da ake yi, an jingina demokuraɗiyya, an ce za a yi yanda manzon Allah ya yi leading, ya jagoranci al'umma, wanda ba a taɓa jagoranci da al'umma da shugabanci a duniyan Allah nan irin jagorancin da manzon Allah salsala ya yi wa sahabansa, wanda fa kawai saboda iya jagorancin da koyarwan, Sai da Allah ya yarda da dukkan mabiya annabi ɗin nan. Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Duk waɗannan mutanen sabon manzo Allah na yadda da su kawai, in ji Allah, saboda sun yadda da ni. Ai Allah ya san abin da ke zuciyarsu, ba imanin baka ba ne, har zuciya. Shi Allah da baki ke mu'amala ko da zuciya? Da zuciya. Kuma a cikinsu aka samu waɗanda aka musu albishir da aljanna tun suna taka doron ƙasa. To sai ka zo ku musulmi kuka ce kuna da tafarkin tsarin siyasanku yadda za ku gudanar da al'amuranku ba na ƙur'ani da yadda manzon Allah ya yi ba. Ta ya ba za a yi ‘yan banga ba? Ta ya ba za a yi ‘yan banga, ‘yan sara suka lokacin siyasa ba? Ta ya ba za a zubar da jini ba? Na'am, ta ya ba za a yi ta kafsawa ba? Ta ya ba za a yi wani ya fara gini wani ya rusa ce bai iya ba? Ta ya za a yi wani ya dasa alheri wani ya zo ce ƙarya ne, ba alheri ba ne, saboda kawai ba nashi ba? Haka za ka tarar. Yawanci kashe-kashen nan da fitinun nan za ka samu yawanci siyasa ce, ko don a ɓata wani, a muna nama wani, a nuna wani bai iya ba kawai. To ta ya za a yi a zauna lafiya? Da ƙyar ne. To shi ne shi yasa Allah ce afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin ya'qilun. Hukuncin jahiliya, jahilai kuke so? Turawa ne fa suka ɗebe shi fa bai musu ba suka jeho Afirka. Demokuraɗiyyar nan a dustbin suka ɗauko, kansu ma bai musu ba suka jeho shi nan aka runguma. Ka ji musulmi na ce wallahi tallahi demokuraɗiyya ita ce tsari, demokuraɗiyya ita ce rayuwa, demokuraɗiyya ita ce hanya, demokuraɗiyya tana ba mutum ‘yancin magana. Kaga yaro ƙarami yana zagin babba, yaro ƙarami yana zagin shugaba, yaro ƙarami yana zagin limaminsa, yaro ƙarami yana abin nan. Kuma da an fito za a ladabtar da shi sai waɗansu su taso ‘yan human right, ‘yancinsa ne, demokradiyya ne ta bashi. Ka gani? Haka za ka tar. Shi kuma mai mulki ya take ƙarami. Allah ya ce mallam yarham sagirana, babban da baya tausayawa na ƙasa da shi, shi kuma na ƙasan da baya girmama na gaba da shi, falaisa minna, dukkan ku ba kwa tare da ni, in ji manzon Allah. Ina man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ina wa qulu lin nasi husnan. Ila ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ina wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna. Duk ina waɗannan hadisan da musulunci ake yi? Kamar a ci ‘yanci, lalazi demokradiyya ne ta bani ‘yanci. Haka za ka je musulmi yana kumfan baki. Allah Ubangiji ya rufa asiri. To abinda nake so a gane, malami yake so a gane, duk wata matsala ta musulmi, komen ƙanƙantanta, komen girmanta, kowane ɓangare na rayuwa, komen bayyananta, komen ɓuyanta, tana da menene? Tana da magani a ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kasuwanci ka ɗauko ka zo, ƙur'ani da sunna su koya maka. In mulki ne ɗauko su koya maka. In zaman duniya ne, zama da makwabta, zama da ɗa, zama da uba, zama da aboki, zama da menene, duka ka zo. Hatta kai haƙƙin kanka da baka ma sani ba, zai koya maka. Sai mai ɗauko wiwi ya sha kan ai bai san haƙƙin kansa ba, bai san haƙƙin kansa ba, ya yi destroying ƙwaƙwalwan shi kuma zaman to mahaukaci tibran, bai ma sani ba. To wannan shine, saboda haka a rungume su littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idh minal mumtani, a hankalce ba zai ma taɓa yiwuwa ba, an ya amura ta'ala bin raddi inda tanazu, Allah ya yi umarni a riƙa mai da dukkan wata jayayya zuwa ga abin da kuma ba zai warware jayayyan ba, ba zai yiwu ba. In ka ga an yi referring An samu jayayya da rashin jituwa, an je Ƙur'ani da hadisi, in dai ba su warware wannan matsalan ba, an bi son zuciya ne. Akwai ɗaya daga cikin parties ɗin nan da ya bi son zuciyarsa, ya ƙi ya amince. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ce bari in tabbatar muku ku musulmai, wallahi ba za ku taɓa zamanto masu imani ba sai kun kai koke-kokenku da damuwanku wajen littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu kuma duk abin da suka yanke game da kai, kada ka kuskura ka ji zafi ko ƙaiƙayi ko damuwa a cikin zuciyanka, ka miƙa wuya kai tsaye ka ce sami ina wa a ɗana. Duk yanda kake son abun, duk maitan yanda kake son abu, in an ce Allah da manzo sun hana, ka ce kawai ka bashi. Duk yanda ka tsani abu ba ka son sa, aka ce shi Allah yake so da manzo, ka ce zan fara shi nima, tunda Allah yana son shi da manzansa. Wa minha annan nasa ajma'u, bisa wannan ne aka samu ijma'i na mutane gaba ɗaya musulmai, consensus na musulmai gaba ɗaya, cewa annar radda ilallahi subhanahu wa ta'ala, ma'anan faradduhu ilallahi, ma'anan shi faradduhu ila kitabillahi ake nufi. Mai da abu ga Allah bi ma'ana ga littafin Allah. Warraddu ilar rasuli, ku mai da matsalolinku zuwa ga annabi, bi ma'ana huwa raddu ilaihi fi nafsihi, shine a kai abun a gaban manzon Allah lokacin da yake raye kenan, fi hayatihi, wa ila sunnatihi ba'da wafati. Yanzu da ya mutu kuma sai a mai da shi zuwa ga hadisansa, sunnansa da ya aka yi compiling, aka rubuta su a cikin littattafai, ga sunan. Ya mu ce a ɗauko Sahihul Buhari, ɗauko Sahihul Buhari. Akan me ake rigima? Akan kasuwanci. Ce buɗe mana babul buyu'a. A kasuwanci akan me ake rigima? Tawaye mudu ne. A ce a buɗo mana babu tatfif, tatfiful kaili. Idan akan riba ne, mu ce buɗo mana babun riba. Ku ji riba kala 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 kala. Akan me ake rigima? Akan haƙƙin maƙwabtaka. Ku buɗo mana a kitabul jari, hukukul jiran, haƙƙoƙin makwabta. Duk abin da ake rigima a ciki, in aka buɗe za ka samu akwai babi musamman, chapter da ya yi magana a kai. To saboda haka wannan shine, da fata Allah Ubangiji mana muwafaka. Mulakhas, mulakhas shine summary, wato takaitawa. Za a takaito mana a waɗansu ‘yan kalmomi abun da muka yi a wannan babi na takwas ɗin nan, babi na tara ɗin nan. Za a kawo summary ɗin shi, a takaita mana shi a taƙaice. Na farko, aslul batiniyati, asalin inda aka root ɗin baɗiniya, masu ilimin me? Na masu ilimin ɓoye, masu cewa su ilimin ɓoye ne, asalinsu alghuluwu fi Ali bin Abi Talib, wuce gona da iri suka yi game da Sayidina Ali. Za ka samu Shi'a, guluwin da suka yi wajen limamansu, da suke cewa limamansu ma'asumai ne, ai sun ɗauko daga Sayidina Ali ne farko. Shi ne farko, sai Alhassan, sai Alhussein, sai abin nan ‘ya'yansu suka ga ‘ya'yan abin nan a Hassan. To in ka ɗauko sufiya, su ma suna danganta komai nasu zuwa ga Sayidina Ali ne su ma, saboda ana fakewa cewa shi sirki manzo Allah yana auren na Fatima. To daga nan aka samo wannan, sai a ce ai masoya gidan manzon Allah ne. Daga nan aka samo asalin guluwi kenan, aka allantar da Sayidina Ali, aka allantar da shi, aka wuce gona da iri, aka iya ajiye shi a inda Allah ya ajiye shi, cewa shi ne khalifa manzo Allah na huɗu, waɗansu suka ƙiyarda. Na biyu, la asasa, babu wani tushe, babu wani tushe mai ƙarfi lida'awil batiniya, game da kiraye-kiraye da 'yan baɗiniya suke yi cewa bikhtisasi Ali ibn Abi Talibin bi ilmil baɗin, cewa Sayidina Ali shine kadai annabi ya keɓance da ilimi na ɓoye. Babu hujja.
Wa qad athbatna bil akhbari sahiha, mun tabbatar da haka da hujjoji ingantattu a can baya cikin babin a farko farko. Ikhtisasu adadin kabirin min ashabi rasulillahi bi anwa'in min al-ulum. Akwai sahaban manzon Allah wanda kowa annabi ya keɓance shi da wata falala. Ya ce mafi sanin Alkur'ani mai girma shine waye? Na? Abdullahi binu Mas'ud da Abdullahi binu Abbas ko? Wanda ya fi sanin ilimin gado wane ne? Zaidu binu Thabit. Wanda shine Allah yake annabi yake kiran shi Asadullah, zakin Allah a wajen yaƙi, shine wa? Hamza. Saifullah, takwabin Allah, Khalid bin Walid. To akwai sahabai da yawa da manzo Allah ya ambaci falalan kowa da irin baiwan da Allah ya musu daban-daban daban, an yi ta ambata. Shi ma Sayyidina Ali aka ambaci nashi. To na Sayyidina Ali ne kawai da yake shi yana auren ‘yar manzon Allah, sai aka mai da shi nashi daban ne saboda sirikin manzon Allah ne. Kowa da nashi fagen. Wane ne aminu, amintaccen wannan al'umma shine waye? Abu Ubaida Amir binu Aljarrah. Manzo Allah ce shine ce amintaccen al'ummata shine wannan. Don annabi ya ce amintaccen al'ummata shine wannan, ya nuna Abubakar bai da amana? Ya nuna Sayyidina Umar bai da amana? Ba haka ba ne. To sahaban nan kowanne manzo Allah ya faɗi falalansa da yake ɓanta da shi. Me yasa na Sayyidina Ali ya zamanto daban? Ina fata an gane ko? Yanzu misali, ko mu a nan idan aka ce ga wani babban mutum, gwamna ne, sanata ne, ɗan House of Rep ne, shugaban ƙasa ne, to za ka ga cikin mutane za ka za suna girmama menene? Suna girmama sirikinsa mai auren ‘yarsa. Sai su ba shi wani matsayi menene? Daban. Sai su ba shi wani matsayi daban. Da za a ce wannan gashe, wannan ga yanda muke da wannan, wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan kuma sirikina ne, ka ji a mu zubar da waɗannan mu riƙe siriki kawai. To haka ne annabi ya ce ga falalan wannan sahabin, ga na wannan sahabin, ga na wannan, ga na wannan, ga na wannan, ga falalan Sayyidina Ali. Ce masha Allahu, shine mai auren yar manzon Allah na Fatima, mu riƙe shi kawai. Sai a bashi wani irin nashi daban, bashi wani al'amari daban, matsayi daban. Subhanallah. To wannan shine. Allah ubangi ya rufa asiri. Da za ka ga da farkon fitowan TV, irin bidiyon nan Betamax wanda ake sa cassette, da sai gidan su wani da wani. Ya kake da yaran gidan? Abokantaka. Kan Allah Allah ka zamanto tight friend ga wani yaron gidan, har ma alheri in ɗan biskit aka siyo ragada da su menene ɗin nan da ake sha, kana bashi, saboda in an kunna kai a shiga da kai, za ka ga yaran sun taru ana le kai an kunna, an kunna, wallahi talla kai ku tashi mana, sai ka ji ratatata an gudu. To amma wannan sai ka ji a'a, wannan ai abokina ne, sai ka ga an shiga, an shiga. Ai kana da abokanan da yawa, me yasa ka fi kulla wannan? Saboda ka riƙa kallon TV duk ran da aka kunna. Haka za ka tara. Haka al'amari yake. Na'am, babu shakka sahaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ambace su bi anwa'in min al-ulumi, da nau'ukan ilimi daban-daban, kowa da wal fada'il, da falalan kowa, tadullu ala uluwi sha'ani sahaba, wanda yake nuna cewa lallai sahaban manzon Allah wato al'amarin su babba ne. Alladhina takharraju min madrasati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka fita daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kai yanzu in kai malami ne a makaranta, in dai har ka koyar da ɗalibai 100 ko 30, to randa suka gama suka zamanto wani abu, in ka zo sai ka samu wannan injiniya ne, wannan likita ne, wannan soja ne, wannan kaza ne, wancan kaza ne, wancan kaza ne, sai ka samu dukansu ɗalibanka ne, amma kowa menene ya keɓanta da wata falalan da wani bai da ita. In abu na likitanci ya tashi, gaba ɗaya mu zira ido muna jiran wannan. Duk classmate ɗin shi ɗin da malam ya su jira sai wannan ya zo.
Wani abu na injiniya ne ya tashi, shi ma likita sai ya buɗe baki ya ce subhanallahi, mu jira injiniya. Idan wani abu na tsaro ya tashi ya ce to wannan sai su Ahmad, su ne za su zo, su ne komandoji. In wani abu ne na jami'an tsaro mu ce to sai su wani 'yan sanda. To haka manzo Allah ya yi producing, ya yaye ɗalibai da yawa, su ne sahabansa. To cikinsu kowa da irin falala da ƙwaƙwalwa da Allah ya mai, da wani baiwa da Allah ya mai daban da sauran. Kowanne nashi ɗin in an haɗu ne he kaga an ɗaga musulunci, amma sai a ware na falalan wani daban, saboda shi ya haɗa yana auren ‘yar manzon Allah salsan. Mun yadda yana da falala, amma ba zai kore na wasu ba, ba zai kore na wasu ba. Na uku, Aliyu bin Abi Talibin wa ghairuhu min sahaba. Aliyu dan Abi Talib da waɗansunsa daga cikin sahabai, yanfuna an anfusihim da awal batiniya. Hatta shi Sayyidina Ali bai ma san wannan ilimin batiniya da ake dangantawa a gare shi ba, bai ma san da shi ba, yana makorewa, yana makorewa. Yanzu Annabi Isa, Annabi Isa yanzu ya san Kiristoci suna ce mai Allah ne shi? Ai sai da ya mutu suka ƙirƙiro wannan. Shi da'awar shi lokacin da yake raye ya kira su zuwa ga kaɗaita Allah. Shi yasa zai ce a gobe kiyama idan Allah ya tambaye shi, a anta qul ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ka faɗa ma waɗannan mutane za a tara Kiristoci su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ku ne alloli, su bar ni ni Allah? Ya ce subhanaka, ka wuce haka Allah, ka fi ƙarfin haka. An aqula ma laysa li bi ilmin, bai dace in faɗi abin da ba shi ba ne ka aike ni da shi. Ya Allah, in kuntu qultu faqad alimta, in na faɗa maka fi mu sani. Ma qultu lahum illa ma amartani bi an ibudullaha rabbi wa rabbukum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim fa lamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim. Lokacin da nike raye ga abin da na gaya musu, amma bayan na mutu ya Allah kai ka san abin da suka kirkiro suka manna mun, ni ban san da shi ba. To yawanci haka za a je gobe kiyama, an kawo maka suna wani shehi ka riƙe kana zuwa kabarinsa, in an je kiyama ya ce kai zo ka san ni? A filin kiyama ka ce a'a. Mun taɓa haɗuwa? A'a. Na ce ka zo kabarina? A'a. Yi gaba. Yawwa, kar ka kawo matsala a kiyaman nan, aljanna kawai nake so. Ina fata an gane, za a warware. To shine za a yi. A taƙaice dai bari mu tsaya a nan. Ali bin Abi Talib wa ghairu min sahaba ko in ya so mu tashi daga mulakhas din, ba damuwa, sai mu tashi daga mulakhas din in Allah ya raya mu sati mai zuwa kenan can sama. Somarin babin za mu sake. Allah Ubangiji ya yi wa rayuwa albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya yi mana bala'i da abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ji kan magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, ‘ya'ya wanda aka haifa da wanda za a haifa nan gaba Allah musu albarka. Allah ya yi mana ƙuncin rayuwa da wannan bala'i na rashin tsaro gaba ɗaya. Allah haɗa mu da waɗannan sahabai masu albarka. Allah ya yi daɗin ya ƙara yarda a gare su, ya daɗin tsira da aminci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.